Sallallahu ala nabiyyil karim. Yan uwanmu jama'ar musulmi wannan ƙasa Najeriya, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 29 ga watan Sha'ban na wannan shekara 1443, wanda ya daidai da 1 ga watan Afrilu na 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi ya kamu ƙarshen wannan wata na Sha'ban, kuma insha Allah gobe zai zama ɗaya ga watan Ramadan, wata mai albarka mai alfarma. Za mu yi ƙoƙari mu yi ibadoji don mu samu yarda Allah subhanahu wa ta'ala, mu gama da wannan duniya lafiya, kuma ya samu aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Haka muna kira ga duk 'yan uwan musulmi maza da mata, gobe 1 ga watan Ramadan, su tashi da azumi na wannan wata. A wannan lokacin muna kira a ci gaba da ƙoƙari yi ma shugabanni addu'a domin ƙasar mu Najeriya ta zauna lafiya, za mu ci gaba da walwala. Muna ƙara kira ga shugabanninmu su ji tsoron Allah, su yi shugabanci na ƙwarai bisa ga tsoron Allah, su taimaka ma al'umma, taimaka musamman bayan Allah, domin mu samu ci gaba da walwala a wannan ƙasa tamu. Hakika mun samu labari na ganin wannan wata daga shugabanni na addinin musulunci daban-daban, daga jihohi daban-daban, kamar nan jihar Sokoto, jihar Borno, jihar Kano, jihar Kaduna, jihar Katsina, jihar Plateau, jihar Zamfara da jihar Yobe. Kuma mun tabbatar da wannan gani bayan mun tattauna da waɗannan shugabanni, kuma alhamdulillahi mun gamsu da wannan gani da suka aiko mana, muka tabbatar da cewa an ga wannan watan. Muna kira ga musulmi gobe insha Allah a tashi da azumi na watan Ramadan. Muna kira ga musulmi a ci gaba da ƙoƙari na yin ibada, a yi ma mu addu'a domin mu samu zaman lafiya da walwala. A daure a dage wajen ibada domin mu samu gama da wannan duniya lafiya, kuma roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu aljanna firdausi dukkan mu ba tare da hisabi ba. Muna ƙara kira ga shugabanninmu da su ji tsoron Allah a koyaushe a lokacin da suke shugabancinmu, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye su wannan shugabanci da suke mana. Su ƙoƙari su sauke nauyi, kuma mu ta musu addu'a domin mu samu zaman lafiya da ci gaba. Akwai rashin tsaro a garuruwa daban-daban, jihohi daban-daban. Mu dage wajen cikin wannan wata na Ramadan da addu'o'i domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli da muke fuskanta. Amma kuma mu gyara halayenmu domin Allah ya ji kanmu. Ƙara yi wa shugabanninmu addu'o'i a koyaushe domin samu ƙarfin gwiwa, da kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su wanye lafiya, musamman shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na addinin musulunci da sauran addinai, domin mu zauna lafiya da juna a wannan ƙasar mu Najeriya, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu tare. Muna ƙara gode ma Allah, nuna farin cikin mu muna cikin bayansa, ya zama ƙarshen wannan wata na Sha'aban, kuma muna roƙonsa ya sa mu fara watan Ramadan gobe, mu gama mu azumce shi lafiya lau, mu yi ibada cikin sauƙi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadodin za mu yi, don su ne sanadin shiga mu aljanna firdausi ba tare da hisabi ba. Muna cike da farin ciki ganin mu samu wannan lokaci, mu wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin bayansa, ba don mu yi kowa ba. Za ka mu ƙara tsoron Allah, ƙara ɗaure ɗamara, mu taimaka ma juna a ko'ina muka samu kanmu, mu zauna lafiya da juna. Kada mu kuskura mu kauce ma hanyar addinin musulunci, domin addinin musulunci ya ce mu zauna lafiya da kowa, kuma wanda baya bin addinin musulunci. Muna ƙara Allah subhanahu wa ta'ala yi ma shugabanninmu, musamman shugabanninmu na siyasa wanda Allah ya ba su shugabancinmu, ya ɗaure, ya ƙara masu ƙarfin gwiwa, su ƙara ɗaure ɗamara domin su sauke wannan nauyi, mu samu cikakkiyar zaman lafiya a jihohinmu na Arewa, jihohinmu na Najeriya baki ɗaya, da kuma sauran ƙasashen duniya. Muna ƙara yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya samu a cikin bayansa. Muna roƙonsa ya nuna mana wasu Watanni da shekaru a nan gaba masu ɗimbin yawa cikin kwanciyar hankali, cikin lafiya, mu ci gaba da bauta masa har ƙarshen rayuwarmu, mai biya mu da aljannar firdausi a dukkan ayyukan da muke masa na alheri ga kanmu, domin kanmu muke wa aiki, muka ƙara dagewa sosai. Muna yi mai mu barka da shiga wannan wata Ramadan mai albarka, mai alfarma. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi azumi lafiya, mu gama lafiya, kuma ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da shi ne sanda da shigar mu aljanna firdausi ba tare da sabi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.